Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, wanda shahararre ne, ba sai na faɗi matsayinsa ba a Najeriya. Honorable Gudaji Kazaure, ka ban labari cewa masu zanga-zanga, musamman ma na arewacin Najeriya, da ba mamaki su shiga zanga-zanga Alhamis ɗin nan, sun tuntuɓe ka don sa baki a lamarin. Wani hali ake ciki ne, me faru ne?
Su masu zanga-zanga suna so su yi zanga-zanga ta lumana, kuma suna so su nuna damuwarsu da yadda gwamnati ta yi ko in kula da talaka, ta bar talaka na ta gayyara yana kwana da yunwa. Sannan ta kawo wasu haraji ta ƙaƙabawa mutane, sannan har yanzu bodoji suna kulle, sannan ga wannan subsidy tun da aka janye shi ake ganin masifu. Sun kira ni sun nemi shawarata, ni kuma na goyi bayan su, amma na faɗa musu cewar duk abin da mutum zai yi a yi shi da tunani da ƙwaƙwalwa. Farko dai, mutanen da za su fito protest ɗin wanda suke da zuciya irin ku, wanda za su yi peaceful demonstration ɗin, ba ku fi ku 20% ba out of 100%. Ba ku fi kashi 20 ba zuwa cikin kashi 100. Kashi 80 mayunwata ne masu jin yunwa. Matuƙar suka fita za su ɓalla shagunan mutane ne, duk wanda ya ga abinci ko a mota ko a wani guri a hanya ko sto ko wani abu, a ebe kayan al'umma. Daga nan kuma abu zai koma tashin hankali, domin babu shugabanci, babu wanda za su yi controlling. Na ce don haka abin da ya kamata a yi shine a yi ƙoƙari a ba gwamnati wasu, tunda gwamnati ta tsorata, a ba ta condition, sharuɗa kamar guda 10. A daure shugaban ƙasa ya fito gobe ya bayani, ya cire biyar daga cikin wannan 10 ɗin.
Honorable, waɗanne lissafa mana waɗannan sharuɗa mana.
To, su wannan sharuɗa, na farko muna so a buɗe boda. Duka bodoji a buɗe su kuma a shigo da abinci. Dukkan ɗan kasuwa da zai iya zuwa ya siyo abinci ya je ya siyo abinci ya shigo da shi ba tare da harajin ko kwabo ba. A cire haraji daga abinci, a bari a shigo da shi a kawo. Shine sharaɗi na farko. Sannan sharaɗi na biyu, dukkan wani abu na ci wanda na ci ne ko na sha, a cire dukkan wani haraji da ke kansa, ya zamanto babu haraji. Abu da sharaɗi na uku, a dawo da subsidy na fetur da diesel gas da kuma gas na dafa abinci da kuma kananzir. Wayannan abubuwa gwamnati ce take ta cire su, wanda in har gwamnati ta cire waɗannan abubuwan don talaka ne, to ga inda talaka ya tafi. Kuma kuɗin nan ba na kowa ba ne, ba kuɗin shugaban ƙasa ba ne, ba kuɗin gwamnoni ba ne, ba kuɗin kowa ba ne, kuɗin talaka ne. Kuma da ake biya wa talakawa suke samun sauƙi. Da aka cire kuma aka ga talakawa sun shiga yanayi, to sai a dawo da kuɗin a biya wa talaka bukatunsa don kowa ya amfana. Don haka a dawo da tallafin mai a ƙasar nan. Wannan shine abin da shugaban ƙasa zai fito gobe ya announcing, ya dawo da shi, ya buɗe boda a kawo abinci kuma babu haraji, sannan an cire haraji akan duk wani abinci na ci da sha. Sannan abu na huɗu, gwamnati za ta cire kashi 30 daga cikin 100 na kowace local government da state government da federal government a yau da abinci. A raba abincin nan mazaɓa mazaɓa across gaba ɗaya ƙasar nan. Kowace mazaɓa a je a ba magidanta, aƙalla duk magidanci ya samu buhun shinkafa, buhun masara, jarkan mai, katan ɗin makaroni da supageti. A raba wa magidanta da wannan kuɗi a cikin kwana 60 da za a bayar.
Domin aka ba gwamnati kwana 60 da waɗannan abubuwan, su kuma masu protest sun samu dama da za su tsara shugabanci a protest ɗinsu. Daga kowace local gamma an san suwa za su jagoranci zanga-zanga zuwa jiha zuwa federal. Saboda haka idan an fito, kowace local government akwai wakilai mutum 20 da za su jagoranci zanga-zangar wannan al'umma. To in an zo an haɗu a jiha, kowane local government akwai waɗanda suke mutum 20 da suke controlling. Sannan an san mutum 40 da suke a jiha wanda suke su ne shugabannin jiha. Sannan a matakin gwamnatin tarayya, ana so a federal government ya zamanto kowace state akwai mutum uku waɗanda suke faɗa a ji, wanda su ne jagorori na kowace jiha. Su za su zama national kenan, su ne jagorori da za su zama na tarayya. So kaga idan kwana 60 ɗin nan gwamnati bata janye tallafin mai ba, bata janye, bata buɗe boda a shigo da abinci, bata kawo abinci ta raba wa mutane ba, an samu kwanaki, an samu isasshen lokacin da za a tsara zanga-zanga ta lumana kuma mai tsafta. Domin kwana 60 in ya cika gwamnati kaga bata yi ba, to kaga laifinta ne, sai a fito har da irinmu mu fito mu kasa mu tsare, wanda kuma ina ganin fitowa ba za ta yi wa gwamnati kyau ba, domin yana iya kawo ƙarshen demokaradiyya a Najeriya.
Muhammad Gudaji Kazaure, kai ka san gwamnati kuma ka yi majalisa, ka yi abubuwa. Kana ga gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin arzikin da za ta iya wannan matakin ba tare da ta samu matsala ba?
Tana da ƙarfin arzikin da ai dakatar da komai za a yi. A dakatar da ginin kwalta, a dakatar da gini, a dakatar da dukkan wani abu da gwamnati ke kashe kuɗi, a yi da abinci, a tunkari yunwa. A tunkari yunwa. Gaba ɗaya duk abin da gwamnati take in ta biya albashi, sauran kuɗin gaba ɗaya a dakatar da komai a siyo abinci. Wannan shine abin da ya kamata a yi, domin in gwamnati ba ta yi haka ba, to ta zo kuma a fito a zanga-zangar da za ta zama ƙarshen demokaradiyya, gwamnatin kuma suna kallo soja ya zo ya karɓi ƙasa. To da a kai ga haka, gwara a ware kuɗaɗe a yo oda abinci, a kuma bar 'yan kasuwa su kawo abinci mai a shigo da shi, domin manomanmu ba za su iya noma abin da za mu ci ba. Domin an gwada tun lokacin Buhari ya rufe boda ya bar manoman Najeriya, amma ga inda aka muka tsinci kanmu. Ya nuna manoma da abin da muke noma ba zai riƙe mu ba. Don haka a buɗe boda, a cire haraji da komi, a kawo abinci kamar yadda ake a da can.
Muhammad Gudaji Kazaure, yawa banda kai akwai wasu daga fitattun mutane ne da su masu zanga-zangan nan da kake bayani suka nemi ku sa baki cikin lamarin nan?
Sun faɗa mun, sun ce mutum uku su kaɗai za su iya saurara a arewa. Babu ruwansu da wani mai mulki, babu ruwansu da wani malami. A cikin mutum uku nan sun ce Honorable Gudaji Kazaure shine na farko. Na biyu suka ce Professor Attahiru Jega. Na uku suka ce Kanal Ɗangiwa Umar mai ritaya. Suka ce mu uku ɗin nan suna iya sauraron maganganunmu, sun san duk abin da za mu yi muna kamantawa, ba ma kamar ni da komai ina yi domin talakawa, domin a samu sauƙin rayuwa.
Na'am. A Gudaji Kazaure, yanzu tun da dai Alhamis ɗin nan ne ake jin za a yi wannan zanga-zangar. Menene za a yi? Waɗannan matakan ne za a yi sai sa su dakatar da wannan, sai su ba da wata 2 nan da kake magana?
Matukar shugaban ƙasa a yadda suka nuna zai fito ya yi adiresin ƙasa gobe, ya kuma janye subsidy na mai, Da gas na dafa abinci.
Ya janye ko ya dawo da subsidy dai.
Ya dawo da subsidy, matuƙar zai dawo da subsidy. Ya dawo da subsidy, tallafi, a dawo da tallafi akan fetur da gas da kananzir da kuma gas na girki da dafa abinci. Sannan a buɗe boda, kowa ya je, mai iko ɗan kasuwa ya je ya siyo kayan abinci ya shigo da shi Najeriya, kuma babu duty, an cire haraji. Sannan dukkan wani abinci da abin sha an cire harajinsa. Sannan makarantun gwamnati da aka ƙara kuɗi an dawo da shi yadda yake da. Wutar lantarki da aka ƙara kuɗi da wasu harajoji da aka ƙara, gwamnati ta dawo da su yadda yake da. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka nema, kuma wannan yana daga cikin abubuwan da suke ganin in shugaban ƙasa ya fito a gobe ya ce ya janye waɗannan abubuwa, an dawo da su, waɗanda kuma aka ƙaƙaba an janye su, to suna iya ƙoƙari, tunda harkar ta social media ce, a sanar da mutane su yi haƙuri a ƙara ba gwamnati kwana 60. Idan ba ta yi ba, sannan su sun samu dama sun yi tsari, an yi shugabanci yadda ba za a fito a ɗebi kayan al'umma ba. Domin abin da su suka gani na ba su shawara shine, na farko, waɗanda za su fito su protest ɗin nan yawanci mayunwata ne, a yunwa suke. Ba wanda zai fito daga gidansa da yunwa ya kuma koma da yunwa. Na ɗaya kenan, ya baro 'ya'yansa da yunwa kuma ya zo ya kwanaki ya koma da yunwa, bai san me za su ci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu shugabanci waɗanda za su tsawatar idan an fara ɗiba kayan mutane. Na uku, ba a san suwaye shugabanninta ba ma. So za a zo ɓata gari su shiga cikin protest ɗin, su ɓalla shaguna, su ɓalla sto-sto, a shiga gidajen mutane a yi ta'addanci wanda zai zamanto gwamnati kuma ba ta zira ido ta kallo ba. Daga nan da neman za a kama ko za a kama masu yin wannan abu zai kai ga harsashi. Daga nan kuma an fara kashe mutane, mutane sun gagawa kuma sannan a sake ɗaukar doka a hannu, abun ya koma daga zanga-zanga ya koma tashin hankali. Wannan shine abun da su masu zanga-zanga na haska musu. Matukar aka fito, da wuya dukiyar al'umma ta tsira. Sannan waɗanda za a ɗebi dukiyarsu ba fa dukiyar gwamnati ba ce. Wataƙila wani bashin banki ya ci, wani gidansa ya sai da yake juyawa, wani kuɗin marayu ne a hannunsa. Haka suke da shaguna suke juyawa, a zo a ebe kayayyakin. Gwamnati ta tare gidajen gwamnati, ta tare kurare, ba za a iya zuwa ba. A ebi kayan talaka, a ƙara karya talakawa. So maimakon abin da zai kawo sauƙi a talauci, za a ƙara talauci kan talauci. Sannan duk wanda aka kwashe kayansa zai shiga tashin hankalin da duk abin da ka kawo mai shi ma na tashin hankali zai zama shi ma mai laifi. Saboda haka za a ƙara masu laifi kan laifi, ta abun ya koma fitinar da dole sai soja ya zo, demokuraɗiyya kuma ta zo ƙarshe a Najeriya. To wanda kuma abin da muke gudu kenan.
A ƙarshe, Gudaji Kazaure, kai fa kai ta magana kan tsohon gwamnan babban bankin nan Godwin Emefiele da maƙudan kuɗin da ake ta zargin an sace har aka gano da bankuna ma aka mallaka. Kafin gwamnatin nan ta hau, kusan an bi wannan tsarin kamar ƙasar tana nemi kifewa ne. Watakila shi yasa gwamnatin Tinubu ta ɗau waɗannan matakan na ceto ƙasar a yi. Idan kuma ta dawo da waɗannan abubuwan, ba ga ita ma za ta iya kifewa.
To magana ta gaskiya, ba abun da gwamnatin nan aka yi na tsarin da muka yi a kwamitinmu na baya. Abubuwan da muka fito da shi, ni da kai, in baka manta ba, a cikin lokacin da muke interview da kai, na gaya maka in ba a yi waɗannan abubuwa ba, aka karɓo dukiya al'umma a hannun waɗannan mutane ba, aka daina cin bashi, gwamnati ta samu kuɗin da za ta tafiyar da gwamnati, za a shiga masifa a ƙasar nan, za a shiga masifa da talaka sai ya ce wayyo Allah, za a shiga abin da ba a taɓa gani ba a ƙasar nan. Haka na faɗa maka. In ka duba bidiyoyin da muka yi, za ka ga bayanin duk da abin da na faɗa ne, ga su sun fito an gan su. Na farko, wannan gwamnatin da ta zo Ba ta ɗauko hanyar da za ta karɓi kuɗaɗen da ke hannun waɗannan mutane ba. An kama su, an kai su kotu, an musu sako-sako. Ba a biyo hanyar da za a karɓi kuɗaɗen da ke hannunsu ba har yanzu. Kuma kuɗaɗen da ke hannunsu ya isa a waɗannan abubuwan da muke lissafawa. Duk abubuwan da muka lissafa, akwai kuɗaɗen da za a yi su a hannun al'umma. Bajet ɗin Najeriya tiriliyan 20 da muka yi bajet, za a iya samun bajet ɗin shekara 20 mai zuwa nan gaba a hannun al'umma in an yi da gaske an kwato dukiyar da mutane suka wawura. Don haka dawo da wannan abu shine zai kawo nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙasa, kuma gwamnati za ta iya takura waɗannan mutane ta karɓo kuɗaɗe da za a iya waɗannan abu idan ta ga za ta kasa. Domin dukiyar nan a hannun al'umma suke. Wasu kuma da suke cikin gwamnati sun ba su kariya, sun kare waɗannan mutane ta yadda ba za a matsa sosai a karɓi abubuwa a hannunsu ba. Amma magana ta gaskiya, gwamnati idan ta shirya za a karɓo kuɗaɗe a hannun al'umma. Har yanzu tasawirar tsarin da muka ɗauko yana nan a hannunmu. Idan gwamnati da tana yi da gaske, mun yi magana da ni da shugaban ƙasa saura kwana 2 a rantsar da shi. Ya ce zai kirawo ni in ci gaba da wannan bincike, zai kirawo ni in ci gaba da wannan tsari da muka ɗauko don a farfaɗo tattalin arziki. Amma tun da shugaban ƙasa ya ci, har yau ba a neme ni ba. Na nemi in ga shugaban ƙasa, na yi wa shi protocol magana, na yi mai ta WhatsApp, duk da ba mu magana a waya da shi ba, na mai text, muna yana bani amsa ina bashi, ya ce zai sanar da shugaban ƙasa, zai sanar da ni abin da suka yi, har yanzu ba a kira ni ba. To ka gani, shi yasa na koma gefe na shiru, amma gwamnati za ta iya janye waɗannan abubuwa, kuma akwai hanyoyin da za a bi gwamnati ta samu kuɗin da za ta tafiyar da waɗannan abubuwa har ma a samu rarar da za a yi wa al'umma aiki.